Muhammad Sanusi na biyu ya magantu kan musabbabin sige shi daga sarautan Kano. Sanusi na biyu ya zargi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da tuɓe shi kawai saboda siyasa. Sarkin ya bayyana hakan ne a ranar Asabar 15 ga watan Yuni yayin hira na musamman da 'yan jaridan The Sun. Ya ce Ganduje ya tuɓe shi ne a sarautan Kano kawai saboda zargin wai baya yi mai biyayya, inda ya ce wannan ba dalili ba ne. An tambayi gwamnan mene dalilin rashin yin biyayyar, ya ce wasu lokuta ana gayyata na ganawa amma bana zuwa. Duk ɗan Najeriya mai hankali idan ya ga wannan batun ba zai ɗauke mai maganar da muhimmanci ba, a ce saboda rashin mutunta gayyata a ce a cire sarki. Kowa ya san ba haka ba ne dalili. Siyasa ne, shi yasa na ce ba zan ɗauki mataki ba na kalubalantar matakin saboda ƙoƙarin killace ni a cikin gida. Sarkin ya ce bai kalubalanci matakin saboda cire shi a masarauta ba, sai dai domin take hakkinsa, inda ya ce kowa ya san siyasa ne dalilin tuɓe shi a sarauta.